Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna ji inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan, inda muka samu bakuncin Hassan Ibrahim ɗan gida, wanda za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi siyasa da kuma zaɓe da yake karatowa. To barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, Fatima. Na kiya da ya ko ƙwarewa da da shayi ne.
Lallai kan sai dai ƙwarewa.
Lallai kin san shayi ba ma arham yana dan shan yaji da yawa.
Ko?
Eh.
To ai gwara take ba da mai yaji.
To wanda haka yake. To ranka daɗe a Ibrahim Hassan, barkan da shigowa.
Barka dai.
To sannu, wanda kuma gashi za mu tattauna akan abin da shafi harka na siyasa. Musamman mu dubi zaɓukan da ake na fitar da gwani, wanda wasu sun fara wato sansanin mutuwa inda suka fara suma, wasu kuma suka fara jiyo aljihunansu suna ta babin Allah ya isa, ma'ana suna kukan cewar a dawo musu da kuɗinsu da suka bawa delegate. Domin ko sun delegate sun zauna sun yi musu alkawarin cewar aka ba su naira miliyan 1 da zummar idan aka samu nasara za a ƙara musu miliyan 1 da dubu ɗari biyar biyar. Haka dai aka yi kuma aka je kuma sai aka sha kayi, wani ya samu ƙuri'u 7 wanda aka yi masa alkawari ya ba da wannan miliyan din, wancan kuma ya aboki takararsa ya samu ƙuri'u 75, wanda haka yake ganin cewar Allah ya isa kuma a da masa da kuɗinsa. Sannan a jihohi daban-daban an samu wasu gwamnoni, kamar jihar Gombe an samu tsohon gwamnan jihar wato Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo, wanda ya dawo ya nemi takarar wato majalisar dattijai, kuma a majalisa a can dai a zaɓukan fidda wani ya samu nasarar wato zamowa wato ɗan takarar wato majalisar dattijai din babu hamayya, wanda tsohon sanata din wato Sanata Usman Bayero wanda ya nemi takarar gwamna tare da wato shi ma wani Hamasali da ya nemi takarar gwamna bai samu ba, duk dai makamantansu haka ga sunan jihohi daban-daban. Yanzu lokaci yayi nisa. Me za ka iya cewa dangane da waɗannan zaɓukan fidda wanda suke gudana?
To masha Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da safiya.
To barkanmu dai.
Da fatan mun tashi lafiya. Kun sha shayi ba ku bani ba?
Watakila za ka yi wajen Fatima.
Shi shayin bako sai ya gama mana sharhi tukunna muke ba sa nasa shayi. Kar ya sha ya kasa magana.
To gaskiya fa.
Kuma da ma na zo da magana na sha mai dan yaji yaji nan
A gaskiya yau wato in kun fita lalle ka kamun kafanta.
To masha Allah, mu fara ɗaukar waccan magana ta shi wato tsohon gwamnan Gombe Ibrahim Hassan Dan Kwamba ko take magana, wanda kusan shine aka ce Talban Gombe. Idan ka duba shi kamar Ibrahim Hassan Dan Kwambo, idan muka duba a 2019, shekara ta 2019, dama kusan ya taɓa neman wannan kujerar, ba su sahale masa ya dawo ba, ba mamaki saboda wasu dalilai na siyasa ko kuma wasu dalilai na karan kansu su mutanen, wanda kuma zai yi wahala a ci mutumin da ya taɓa yin gwamna shekara 8 ya zo har ya ci primary election a fatin da yake kuma a kayar da shi. Ka san wannan wani abu ne wanda za a ce kamar kan talaka ya fara wayewa kenan a harkar siyasa. Domin ba don komai ba, kai da kake da gwamnati a hannunka, Kana kan gwamna din ma baka yi hand over wa wani ba, ka nemi takarar sanata an baka ticket, kuma mutane su zo su kalla su ga rashin cancantuwar su maida ka. To wannan ya nuna cewa kenan a zahirance mutane sun fara gane cewa lallai lallai ina aka sa gaba a siyasar yanzu. Sannan kuma idan ka ɗauko yanzu da ya samu damar samun shi wannan tikitin, ta iya yiwuwa kuma mutane ne wasu daga cikin waɗanda lokacin da ya kamata a ce sun samu damar da za su zaɓe shi ɗin ba su da damar sai yanzu suke ganin yana da kyau cewa ya dawo, domin akwai wasu abubuwa kila da zai iya gyarawa a cikin harkar. To kila hakan yana da nasaba da dawowar shi a yanzu, wanda kuma in aka duba yadda abubuwan suke tafiya a yanzu, ita kanta PDP din ma tana cikin halin haulayi, wanda tun da yanzu mutane suna kallon cewa ba ma fati ake yi ba, mutum ake dubawa. To ta iya yiwa nagartar shi ta baya lokacin da yana gwamna ita ce za ta iya ba shi damar ya dawo, ba wai a zaɓi fatin ba. Tunda ba don komai ba, kamar yadda na gaya ma, duka dai da PDP da APC duk ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa gabaki ɗayan su, tunda da abu ɗaya ne. Yanzu misali kamar shi da yake PDP yanzu, in ya ga dama in ya koma APC, dama already ya ga ya sha ruwan PDP din. Yawa, dama duk wanda suke fita daga APC din suna koma PDP, dukkanin su dai abu ɗaya Ciyayya suke yi.
Wato dai ciyayya suke yi.
Shi yasa idan dan PDP yana zagin dan APC sai abin ya dinga bani dariya, domin ba dan komai ba, duk ruwa ɗaya suka sha. Dukkan ita ce jam'iyya ta farko wadda aka kafa ta. To duk wanda kuma kaga ya zama wani abu yanzu a ƙasar nan, ko a PDP ko a APC ɗin, to daga PDP ya fito ya koma wani To shi sa annabi suna zagin juna sai in dinga abin ya dinga bani mamaki, sai in kalle cewa asalin ka kai ma da kake zagin APC daga PDP ka In kuma kai ma kana PDP kana zagin APC, daga can kake, amma daga APC duk dai daga can ake.
Ya bi can. daga can kake.
So magana ga shi Talban Gombe, ina ganin cewa kamar a yadda fatin yake ciki a yanzu, sai dai kila mutanen Gombe su yi duba da yanayin da ake ciki na a zaɓi mutum ba jam'iyya ba a zaɓe shi, amma dai PDP tana cikin halin haulayi.
Na'am. To mu dawo ga jihar Kaduna, wanda a yanzu haka kusan an kammala dukkanin zaɓuka ɗin, yanzu kawai na gwamna ya rage, domin sun yi na majalisar jiha, sun yi kuma na majalisar dattijai, kuma sun yi majalisar tarayya na dokoki kenan, wato a jam'iyyar da ta adawa, jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Har wanda aka akwai wato ɗan gidan Ango Abdullahi wanda 'yan bindiga suka sace, wanda kuma sai aga shi ma ya ci wannan takara din kuma yana hannun 'yan bindiga. Akwai ɗan gidan Namadi Sambo, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wanda aka ji yana cewa Allah ya isa bai yafe ba, kuma a dawo masa da kuɗinsa. To ya kake kallon wannan abun? Har yanzu kenan a cewa kuɗi yana tasiri a zaɓukan ƙasar nan?
Kuma idan ka duba akwai wanda kuma suke takarar gwamnan su ma wanda suka fito suke magana cewa su kuma ba za su ba delegate ko sisi ba, idan sun ga dama a zaɓe sun, an ga dama kar a zaɓe su, kamar irin su Shehu Sani da din na ji wannan batun nasu.
a jam'iyyar
Wato idan ka fahimta, a nan mutane suna magana cewa kamar Ango Abdullahi yana hannun 'yan bindiga. Akwai wata jarida da na karanta baya bayan nan ana magana cewa ya fito. Kusan ni ina ganin cewa kamar inda a ce yana hannun 'yan bindiga, ita duk da dai jam'iyyar PDP a wasu state din ba su da yawan 'yan takarkari da yawa, ba lalle ba ne su sa halewa wanda yake hannu wanda baya nan.
wanda baya
Kamar mutum ne yanzu a ce yana prison kawai an kulle shi, sai a ɗauko takara kawai a ce an bashi ya ci primary election, duk da dai hakan ta ɗau faruwa da Obasanjo a na manta shekarun dai. So ba na ganin cewa kamar shi ɗin yana hannun 'yan bindiga gaskiya, domin ba don kuma ba akwai wani makusancin shi wanda muka yi kusan magana da shi kan cewa kamar ya fito ɗin. Kusan ka duba magana dan gidan Namadi Sambo, ni abin da aka yi mai sai in ce an man daidai, Allah ya saka delegate da alheri, kuma sun ci banza, kar su ba shi kuɗin sa, domin ba don komai ba, wace doka ce ta bada damar cewa idan wani zai zaɓe ka ka wakilci jama'a sai ka ba shi kuɗi?
Baka tunanin wataƙila su suka ce ya ba su?
To ai ni yanzu kamar ni, kamar abin da Shehu Sani ya faɗa ne, ni ya yi mun daidai, domin duk mutumin da ya zo yana neman takarar gwamna ya ɗauko miliyan 5 5 ya ba wa delegate suka zaɓe shi, to ku tabbata cewa fa daga lokacin da ya zama gwamnan nan sai ya fanshe kuɗinsa.
Sai kuma dawo da wannan kuɗaɗen.
Sai kuma an dawo da wannan kuɗaɗen. Sannan kuma ka sani cewa fa yanzu a mutane su waɗannan delegate ɗin, su duk wata masifa da ake ciki a ƙasar nan su suke saka mutane, domin akwai mutane da yawa waɗanda suka cancanta a zaɓe su a matsayin su yi shugabanci, amma wallahi tallahi delegate ɗin nan idan baka da kuɗi ba za su zaɓe ka ba. Domin ba don kuma ko ya ka kai da lalacewa a cikin al'umma, in dai kana da kuɗin da zaka zo ka siye su, to wallahi za su zaɓe ka in ya so su ban masifa da bala'in. Ƙarshe kuma idan masifar ta taho, in bata faɗa a shi kan shi ba, shi da ya ci kuɗin, sai ta faɗa akan maman shi ko akan ƙaninsa, danginsa, dole sai wani ya shafi wannan. Ina kuma mai tabbatar maka da cewa a cikin delegate ɗin da suka yi zaɓen baya wanda muke ciki a yanzu, da yawa akwai wanda in ka tambaye shi zai ce ma an taɓa sace ɗan uwan shi.
Garkuwa kenan.
Garkuwa da mutane, ko an yi kidnapping ɗin ɗan uwansa, ko an taka ɗan uwan shi a hanya an yanka. A cikin su wallahi in ka kira wani a dai delegate ɗin Najeriya, sai ka samu wanda zai baka wannan shaidar, wanda kuma kila ko wani abu da suka duba waɗanda suka cancanta a bayan ba a zaɓe su ba, sai aka zaɓi wanda bai cancanta ba. So har yanzu kuɗi suna taka rawar gani matuƙa sosai wajen siya mutane ko kuma a ƙuri'un mutane da sauransu. So magana ta dan gidan nan da sama, ni na ji daɗi ƙwarai da gaske, domin idan ka ɗauko mahaifinsa ma ba za ka iya nuna wani abu da yawa mutanen Kaduna ba. Shi da ya taɓa yin vice president a ƙasar nan ba za ka iya nunawa ba. Kuma sannan in banda ma an raina mana hankali, sai baban mutum ya zama vice president, kai ma kuma ka zo ka ce kana so ka zama dan majalisar tarayya. Mulki ya zama gado kenan.
Eh, to ai da yake kaga ana cewa a ba matasa dama, dan wasu dai suna cewa ma ba su san wani irin matasan ake cewa a ba dama ba. A'a, matasa 'ya'yansu ko matasa 'ya'yan talakawa?
To matasa, eh, gaskiya ne, ina goyon bayan abin da shugaban kasa ya ce a ba matasa dama, a zo a dama da su a cikin wannan harka. Amma akwai wani matashi wanda sanata ne yanzu, muna ganin irin abubuwan da yake yi ai, wanda ba sai na kama suna ba. Abubuwa da yawa sun faru a kan shi. Kusan kila damar da aka bayar din ci ta sa rashin hangen nesa, wanda inda wani dattijan ne ba zai wannan abin da wannan sanatan yake a yanzu ba. Ko da za a ba matasa dama, ni ina ganin ba irin wancan kujerar ba ce ta sanata. Kamata a ce matasa irin mu sai dai mu nemi majalisar jiha, tarayya, chairman na local government.
Eh, a dai fara
a dai fara daga farko farko. In kuma kai kamar irin 40 ko 45 ko 50, sai ka nemi wannan majalisar dattawa. Amma matasa da yawa daga cikin mu sun samu irin wannan damar, kana gani kuɗi yana ratso ma, kana siyan manyan motoci, kana ganin kai ma ka zama abokin manya, to za ka kalli cewa ƙasar nan babu wanda ya isa ya taka ka. Duk wanda ka taka, wucewa kawai za ka yi. Tunda yanzu a ƙasar nan in kana da kuɗi, in ka taka mutum, ka je ka samu kuɗi, ka je ka aje a gaban mutane masu ɗamara, ɗaure ma gindi za a yi kawai ka wuce. Hakan yana faruwa.
Wato ai akwai ma bambanci, tun da kaji an ce wannan majalisar wakilai, wancan kuma dattijai.
majalisar Dattijai. To ka gani?
Bambanci a fili yake.
To a fili yake bambancin a zahiri. Kamata a ce wakilan mu ne yan ƙananu masu tasowa. Ita kuma dattawan wanda suka haife mu ne sai a ban masu je can su
Dattijan kuma sai a bar musu.
Kwarai da gaske, lalle a zama an samu an samu bambanci.
ta yi. Tunda dai su ma dai bacci suke in suka je can ɗin.
Na'am, ƙwarai da gaske. To har yanzu dai mu kara duba dangane da korafe-korafen da wasu suke yi, wanda kuma har yanzu ana ta kurin ɓoye tsakanin ita jam'iyyar adawa da kuma jam'iyyar APC. Wannan ta saka lokacin da ta gudanar da wani ta dan dawo da shi kusa, ma'ana kowa yana yi wa kowa kwanton bauna, yana so ya shatale kafan mutum ya yi sama da shi, wanda har yanzu ita jam'iyyar PDP ta yi fako tana kallon ita jam'iyyar, wato jam'iyyar APC ɗin jam'iyyar adawa kenan, ita kuma APC din tana kallon jam'iyyar adawa, suna yi wa kallon kallo, ma'ana kowa yana yi wa juwa na kwanton bauna. Ya kake ganin wannan abun zai shafi harkokin zaɓe?
To kusan ka san kamar da ita INEC ta ba da deadline ɗinta, kusan yana ga ta ba da wasu ranaku wanda idan mutum bai gama wannan ƙarshen wannan Watan da muke ciki, idan mutum bai fito da ɗan takararsa ba, kamar INEC ta ce babu shi a cikin list ɗin wanda zai fito a ballot paper.
ƙarshen wannan wata da muke ciki.
Kusan ita PDP abin da take kalla shine wa APC za ta tsaida a matsayin ɗan takararta, mun koma magana takarar shugaban ƙasa, kuma daga ina zai fito.
Kuma daga ina zai fito?
Suna kallon cewa idan ɗan takarar APC ya fito daga arewa, to su ma fa lalle lalle dole ɗan takarar PDP ya fito daga arewa, na APC ya fito daga arewa. Dalili shine yanzu idan ɗan APC ya fito daga arewa, suka ba wa ɗan kudu takara a PDP, sun san cewa ɗan arewa sai ya yi tasiri a kan shi, tunda har yanzu kowa yana duba irin abin da zai amfana da shi a siyasa. Misali, kana kallon cewa yanzu idan APC ta tsaye da Amaechi, PDP kuma ta tsaye da Atiku misali, to 'yan arewa za su kalli cewa to bari mu wanda yake a kusa da mu. To hakan kuma zai ba su na ƙasa sosai wajen maganar samun ƙuri'u ɗin a zaɓe. Wannan ne ba su dama suke jan ƙafa, kowa yana jira ya ga cewa ina kowa ya sa gaba tukunnan, wanda kuma hakan yana da naƙasa gaskiya a cikin tafiyar gaba ki.
To haila barin dan waiwaya da mu kaɗan a wato jihar Gombe, inda muka ga wani abu yana ta yawo a kafafen sada zumunta na cewar an ga wato shi tsohon gwamna kuma wato a senata a jam'iyyar APC, an ga sunansa a ballot paper na wato zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar PDP. Ya wannan abun yake iya kasancewa kuma haka ta faru?
Hakan yana iya faruwa, wato ya yi tsayuwar gwamnan jaki kenan, ya raba kafa. Ba mamaki kana magana ne akan Dan Juma Goje ko? To ta iya yiwuwa shi abin da yake kalla shi ne maslaharsa tafi a ita jam'iyyar PDP din, tunda misali ba don komai ba, akwai mutanen da yawa ba za ka iya cire masan PDP a cikin ransu ba.
Kawai sun dogara da jam'iyyar APC ne dan sun jingina da wani mutum guda ɗaya. Suna kuma kallon cewa har yanzu mutane suna son wannan mutumin guda ɗaya, lalle lalle sai kana tare da shi ne zaka iya cin zaɓe. Su fa tunaninsu kenan. Ba mamaki wannan dalilin ne yasa ya raba kafa, yake tunanin cewa to shi dai ba zai iya fita daga APC, ba zai iya fita daga APC bai koma PDP. Yasa kawai ya tsayo gwaman jaki, tunda in ka duba a Gomban gabaki ɗaya, duk wani fati da zai zo a hannunsa yake a tattare ya riƙe shi. Domin duk wanda yake cikin fatin, ko da shugaban fati ne, to yaran sa ne. Domin ba don kuma ba, yayi tasiri wajen mallakar su gabaki ɗaya.
'Yan jihar.
'Yan jihar gabaki ɗaya. Ta iya yiwuwa yayi haka ne da wata manufa, ko da bai samu tikitin takara a jam'iyyar APC ba, to dama yana da waje a PDP.
Yana da gurbi.
Tunda yanzu duk manyan nan in ka bibiya, ba wanda ya ga katin shi, ba wanda ya ga katin shi.
Saboda ba san me zai faru
Saboda ba san me zai faru ba. Suna da cewa sun yi withdrawing daga fati kaza kaza, amma katin yana nan a aji. Wanda kuma a matsayin shi na wanda yake sabin sanata, yana da ƙarfin faɗa aji, kawai fa chairman ɗinsa zai kira ya ce sa suna na a cikin rajista, na dawo. Amma zan je raba kafa, idan can ta samu matsala, tunda muna da sauran kwanaki 7, to zan iya dawowa ku bani takara.
Amma hakan bai zai shafi wani ɗin siyasarsa ba, misali a gaba wataƙila wajen kalubalantar sa a kotu, ganin cewar jam'iyyu duka guda biyu?
To, kusan kasan da yake ita shari'ar Najeriya, wato mace ce mai ciki,
ba a san abin da za ta haifar ba.
Abin da kake tunanin zai iya zama da sauƙi a warware shi, mutum yana kallon an masa adalci, sai ga kuma ba haka ba ne ba. Sannan kuma kana kallon ba za a yi maka adalcin ba, sai kaga an yi maka adalci. Ka san akwai wasu technicalities wanda in lauyoyi suka zo suka ɗauko kundi kundin su, sai ga an karanta wata sadara.
Lallai ka fa kundin kundin su.
An ɗauko wata sadara an ce ai kaza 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 waye waye da sauran, sai ga shi kenan ya wuce wajen. Sai a ce ai dama can shi memba ne na fatin, kawai ai sura kwana kaza ne, lokacin bai cika ba, ya dumping ya koma kaza, duk irin waɗannan abubuwan da sauransu, wanda dai ba lauyoyi ba ne, amma
zaran ka ji ana baka baka dai shikenan kuma.
Lallai kan baka baka. To bari mu duba ɓangaren kame da ita wannan hukuma da take na cin hanci da rashawa kyauta, EFCC kenan. Wato yanda ake ta kama mutane da almundahana da kuma handama da babakere. Ya kake kallon shi? Za a iya cewa wannan gwamnati ta yi nasara kenan ko ya abin yake? Wanda wasu suna ɗan surutai da ƙorafi, suna ganin cewa sai yanzu za a fara irin wa'innan abubuwan, wasu ma suna ganin kamar ma akwai siyasa a cikin abin. Ya kake masa kallo?
To, magana ta gaske, abin da na fahimta da ita wannan hukuma mai dagin mikiya, wato tana ɗaukar ɓangaranci. Ɓangarancin kwa da take ɗauka shine akwai mutane da yawa wanda mun sani ƙuru-ƙuru suna da hannu dumu-dumu a cikin waɗannan harkokin, amma kuma ba a nemi a hukunta su ba, ko ta hanya a kirawo su ko kuma ta hanya a kama su. Kawai in dai kana faɗa da gwamnati ko yaya, ko da a cikin fati ɗin kake, to za su yi ƙoƙarin duk yadda za su ga sun hana ka gaban hantsi. Akwai abubuwa da suke faruwa da yawa wanda kwana-kwanan nan sai muka ji cewa akwai wasu wanda suka ɗiban mana kuɗi suka wawure, ba mu san ina suka kai su ba, sai aka ce an yafe musu.
Haka.
Wai ko presidential pardon ake cewa ko menene? To idan kuma an samu presidential pardon, idan kuma Allah bai yafe masa ba fa? Domin ni da kamar ni yanzu ban yafe ba.
Ko?
Kuma Allah subhanahu wataala ya ce ba ya fa haƙƙin wani akan wani.
Kuma har gashi ma ana bin ka bashi kuma.
Bashi.
Bashin da aka karɓo wa ƙasar nan, kasa an ce kowane ɗan Najeriya ana bin sa Kwarai da gaske.
Ko ɗan Najeriya an ce ana bin sa bashi. Mu yanzu a cikin bashi muke. A cikin bashi muke yanzu.
To ku gaggauta biya.
Mutane da yawa waɗanda suke da kyasa-kyasa irin waɗannan gasu ƙiri-ƙiri. Yanzu ga nan nake samun labari an ce wai accountant general na Rivers, an ce 117 biliyan ake nema a wajen shi. Ban sani ba zancen ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, amma dai mun gani a jarida.
435.
435. Sannan kwana-kwanan nan muka gani, duk da dai shi wannan dai ba mu sani ba, kila akwai wata ƙasa tsakanin shi da mutanen. Shi accountant general na ƙasa da ake zargin sa da cewa ana masa da 80 biliyan naira shi ma. In kika duba irin waɗannan abubuwan, Hajiya Fatima, sai abin ya dinga baka mamaki. Ƙasar da ba za ka iya cin abinci su uku a rana ba, ba ka da man da za ka iya zuba a motarka, sannan ba ka da magani a asibiti. Ƙasar da ake tara mutum a hanya wai ana ciniki kamar rago, idan an kama shi, wai ta ce wani wai zai wai miliyan 80,000. Wanda in kika duba Kano, abin da ake bata a wata, grant ɗinta 6.5 biliyan ne. To in kika lissafa na shekara nawa ne a hannunsa grant ɗin Kano?
Gaba ɗaya jihar Kano.
Gaba ɗaya jihar Kano.
Subhanallah.
Sannan kuma irin waɗannan mutanen wai su ne fa wai malamai suke taruwa wai za su yi masa addu'a wai an zalunce su.
Wai ibtila'i ya faɗa masa.
Wai ibtila'i ya
Ibtila'i. Ibtila'i.
Su ba su ga ibtila'in da ya da ya saka 'yan ƙasan ba.
Su ba su ga Ibtila'in da ya saka 'yan ƙasa. Ta iya yiwuwa ta sanadiyar waccan 80 biliyan ɗin da ya riƙe, in za a siyo kayan makamai da za a kawo tsaro a cikin ƙasar nan, maybe ya riƙe rabin kuɗin a hannunsa ma.
Ta iya yiwuwa idan za a siyo maganin malaria a kai asibiti, ita ce dai cutar da aka fi, kila ya riƙe rabin kuɗin da za a siyo na asibitittukan ƙasar nan gabaki ɗaya. To irin waɗannan abubuwan su ne sai su dinga baka mamaki.
Malaman jami'a su.
Wanda ga malaman jami'a ASUU ɗin nan sun tafi yajin aiki.
Ana ta fama kuma akan Kuɗi ne dai ake ta wannan
ana ta fama. Da akan kuɗi ne ake ta wannan case ɗin.
Ƙwarai da gaske.
To irin waɗannan abubuwan su ne sai su dinga baka mamaki, ita EFCC ɗin ma in ta karɓo kuɗin, ina take kai su?
Na'am. To game da batun maganar da ita Fatima ta yi da batun kame-kame da ake ta yi, mu dama mu ɗauki abun bolo-bolo dangane da kamin da aka yi wa shi Rochas Okorocha na ana ganin cewa har sai da aka tada kura, kusan 'yan jaridu, manema labarai sauran mutane
da suka arta da gudu.
Suka ari na kare suka bar wannan.
Har da harbe harbe na ji ana ta yi.
An yi harbe-harbe iska dai a sama haka. To ya kake kallon wannan abun, kasancewarsa shi ma yana daga cikin 'yan takarar shugaban kasa? Kana ganin cewa akwai wata kullalliya ne ko wata manufa ko kuma wani abu ne kamar da ka fara cewar ana ɗaukan ɓangare a ɓangaren a cikin yaƙi da cin hanci da rashawa da ake?
Gaskiya, magana ta gaskiya, harkar Rochas idan ka kalle ta gabaki ɗaya an yi politicizing din abu, an siyasantar da abun. Saboda ba don komai ba, in ka duba Rochas memba ne na jam'iyyar APC kuma sabin sanata ne shi a yanzu. Kusan inda baya neman wannan takarar president din da zai zauna lafiya. Ta iya yiwa ya haɗa buƙata da wani babba ne, wanda kuma babban yana ganin kuma zai kawo mai tsaiko, zai iya bashi matsala. Shi yasa yake da kullalliya cewa bari ya shiryo mai wannan abin, tunda kamar shi a complaint din ma da Rochas din yake zai je wajen tantancewa ta takarar shugaban kasa, ina tunanin kamar yaushe ne ma zai je wajen. To wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abin da yake da alaka da abin da aka yi masa. Kuma ka duba abin da aka yi masa, kamar cin fuska ne ai. Ta yaya zaka shiga gidan mutum da iyalansa da komai da 'ya'yansa, baka san a wane yanayi suke ciki ba, ka ce zaka je ka ɗauko shi, ka kama shi, ka faffasa silin, ka shiga ta cikin silin, ka je ka ɗauko shi saboda kana zargin cewa ya ci wasu kuɗi 2.9 biliyan.
ka faffasa
To ai sun yi martani cewa sun aika
An kira shi ya ƙi zuwa.
To amma kuma kotu ta hana su ai su kama shi su ma. Tunda akwai oda kamar yadda yake faɗa cewa daga kotu, kotu ta hana a kama shi. Sannan kuma in ka duba yanayin yadda aka je za a yi abin ta fuskar da za a kama shi din, kamar yadda na faɗa a baya, akwai cin mutunci. Ai Rochas ba ɓoye ba ne, akwai ina za su iya kama shi. Zai zama a gida ne? Ba zai fito waje ba, dole sai ya je majalisa, ya yi zaman majalisa. To sai amfani da wannan lokacin da yake zuwa majalisa mana aje a kamo shi a majalisa. Abin da muke magana anan shine laifin shiga gidansa da iyalinsa, a shiga har cikin gidansa a je a kamo shi da 'ya'yansa da kowa da kowa suna kallo, a shiga ta cikin silin a fasa.
Gaskiya kuma kaga ga razanarwa wanda muka ga bidiyo wanda duk sun kwakwanta saboda tsoron wannan
saboda tsoron wannan harbe-harben da ake yi. Sannan kuma shi harbe-harben da ake yi, meye alfanun sa? Me zai haifar da wannan harbe-harben da ake yi? Ko barawo aka je kama, iya abin da za a yi mai kenan. Ba ni da alaka da Rochas ko ta nesa ko ta kusa, amma da matsayinsa na dan adam yana da kyau a ce a ƙasar mu ta Najeriya ana mutunta dan adam. An tauye masa haƙƙinsa, kuma yana da damar da zai iya zuwa kotu domin ya nemi haƙƙinsa a gaban alƙali.
To idan ka kalli siyasar karan kanta, ana zargin wasu gwamnoni da kalmashi su wa'annan delegate ɗin cewar sai wanda suke so zai dawo majalisa, sai wanda suke so zai zo majalisa. Ya kake kallon wannan zargi?
Haka ne, wannan yana faruwa, wanda kusan idan kana gwamna yanzu a garinka, idan kana da sanata wanda kake so, ko da akwai wanda ya fi shi cancanta ya fi amfana wa mutane, delegate ɗin dama naka ne. Lokacin da za su fito zaɓen delegate ɗin, kila kai ka tsaya mai ma ya zama delegate a matsayinka na gwamna. Kana da damar da zaka saka shi a cikin aljihunka ka ce to bana so wane ya zama kaza, sai wane nake so, kuma dole ka yi. Domin idan baka yi ba, in suka ga dama kafin lokacin ya zo ma za a iya canja ka da wani. Za a iya cewa party ta kore ka daga ward ɗinka saboda ka yi laifi kaza, saboda haka a ɗauko wanda ake ganin party ta kore ka, za a iya cewa party ta kore ka, sai a je a ɗauko wanda ake ganin zai iya bin wannan umarnin, shi kuma a ɗora shi akan wannan layin, kuma dole ya yi. Wanda wannan shi yake haifar mana da matsalolin da muke ciki a yanzu. Kusan abubuwan suna bani mamaki. Duk gwamnan da kaga ya makale wa mutum ɗaya yana ganin cewa shi ya cancanta, wallahi da wahala kaga in ba kaga cewa shi mutumin kirki ne. Za ga cewa zaka same shi ba mutumin kirki bane ba. Akwai 'yan majalisa da yawa yanzu waɗanda suke da gata a wajen gwamnoninsu, amma ba sa iya zuwa unguwanninsu su yi yawo ko su shiga cikin layi kamar yadda kai zaka shiga, domin ba su yi abin arziki ba. Dan constituency project da ake zuwa a je a nemo ɗin nan ma, sai ka ga mutum har ya je gama zama majalisa, shi ba ga turancin ba, shi ba ga kawo wani aiki mai amfani, kawai yana Abuja ya zauna.
Ya duma yana duma.
Kawai yana dumama kujera, sai dai shekara kawai je Nijar ya samu wata balarabiya ya auro, wallahi tallahi ya zo ya zauna da ita kawai, da ta dafa mai kwai yana ce kasa zuwa masallacin Juma'a. Da haka suke wallahi.
Lalle. To idan muka duba muka ga cewar wani illa zai haifar Ko kuma wani irin ƙalubale za a samu matuƙar aka samu 'yan majalisu wanda suka taka rawar gani a majalisa, sannan kuma suka yi abin a zo a gani, suka samar da wasu ƙudurori wanda da nufin cewa idan suka dawo akwai ƙudurorin da watakila sun yi, an yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu, watakila ana ganin cewa zaman wannan majalisa din ta kare sai an dawo wani lokaci. Kuma idan aka zo misali ba a bashi tiket ba, wani irin illa kake ganin zai yi wa wannan mazaɓar ko kuma wannan jihar?
To, magana ta gaskiya shine akwai waɗanda suke fushi da fushin wasu har yanzu. Kamar magana da kai, akwai wanda yana nan yana neman a bashi tikiti kuma ba a bashi tikiti ba, wanda kuma yanzu an tafi hutu ko kamar suna hutu ne majalisar.
Suna hutu, sai June za su
Sai June za su dawo, wanda yana ganin cewa yanzu idan aka dawo akwai abubuwa da yawa wanda jin haushin wannan abin zai iya ƙudurta kawo shi, wanda ko da ba zai wa al'umma amfani ba. Tunda dama muna kallon cewa mafi akasarin su ba fa suna yi ba ne dan al'umma, wasu suna yi ne dan aljihunsu. Akwai wanda wallahi tunda ya je majalisa bai taba daga hannu ba ma ya taba cewa yayi opposing ko yayi seconding din motion. Kawai shi dai ya zauna, ya je ya zauna kawai a awa 2 na awa 3 a taso.
A gama dai duk labarin da za a tashi.
Kawai a gama duk labarin da za a taso, kawai a fito ana dariya da malam malam. Wasu kawai abin da suka iya yi kenan. Wani ma kuma ba ma ya zuwa sitting din, ba zai ma kuma je office ba ma ya attending din mutanensa. Shi dai kawai ya zama dan majalisa, yana Abuja, sai dai ya je London, ya je ina ne, ya je ina ne, shi kawai.
Da kuɗin al'umma.
Da kuɗin al'umma, kuma baya tunanin cewa Allah fa zai tambaye shi game da wannan ba. Wanda ko shugabanci aka baka na unguwa ko sai Allah ya sai an dago ka da sarƙa, Allah subhanahu wataala ya tambaye ka ya ka gabatar da wannan shugabancin naka lokacin da kana shugaba.
Su kuma ba su sani ba.
Ba sai baka tana dan majalisar da yake karɓar kuɗi wanda Kuɗin haƙƙin al'umma, wanda ko ruwa ka je ka fasa, yadda ake wahalar ruwa yanzu, ka sa a unguwannin nan, wallahi za su dinga yi maka addu'a idan aka yi alwala.
Kuɗin haƙƙin al'umma. To, ganin cewar gashi ka kwararo bayanai ga lokaci, amma da a ƙarshe a cikin 'yan mintunan da suka rage mana, minti 2 da muke da shi, menene kiranka ga su waɗannan delegate ɗin da babbar murya da shawari da kuma jan hankalinsu da nuna musu abin da ya dace da kuma yin abin da ya dace a lokacin da ya dace?
Lokaci ya ƙarato.
To, masha Allah, da farko dai abin da zan fara gaya musu shine su ji tsoron Allah, domin dukkanin wata gwamnati da aka fata a ko'ina su ne tushenta, domin su suka zaɓo mutumin, ko mutumin kirki ne ko mara kirki ne. Idan Allah ya tashi tambayar wancan mai mulkin, su zai fara tambaya, domin menene dalilin da yasa suka samar da shi har ya zama shugaba. So da haka kada wata miliyan 2 da za a ba wa delegate ko miliyan 1 wanda zai iya kashe ta a kwana 4 ta ruɗe shi je zaɓo mana abin da zai zama mana fitina a ƙasar mu kamar yadda muke ciki a yanzu.
Haka ne.
Shawarar da zan ba su shine, da kuma kira da zan yi a gare su shine, mutum ya ɗan yi haƙuri, ya ɗan jure wa babun shi da talaucinsa na sati ɗaya, ya zaɓi mana mutumin kirki wanda zai amfane mu da 'ya'yanmu da suke tasowa. Idan ka yi haƙuri ka miƙa Allah, kana zaune, sai Allah ya kama hanya halak wadda zaka ci kana kwance cikin kwanciyar hankali.
To, muna godiya sosai, ranka daɗe. Fatima, gare ki, ga lokaci ya fara.
Haka ne. To, masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya a yau safiyar Laraba kenan, inda muka samu bakuncin Hassan Ibrahim Dan Gida, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar sashen al'amura da kullum na wannan gida na gidan talabijin ɗin nan, muke muku fatan mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yaba.